Baby na kenan. Kin san abin da yake bani mamaki ne? Ranan da nake rako ki kina dawo wannan, naga kin ga wasu 'yan daba, naga yadda kika firgita. To daga baya dai da yake sun hau ni da duka, kin gane? Da na tashi sai kuma na ga ban ganki ba. So amma abin da yake ta damuna yanzu shine su waye wa'innan mutanen?
Gaskiya wannan ba maganan da ya kamata mu ɓata lokacin mu muna yi, don kwata-kwata ba su ma da muhimmanci balle mu magana a kansu. Amma ina mai baka haƙuri akan abin da suka maka.
Ni ya riga ya wuce, amma na so a ce na san su waye, saboda kai tsaye dai in ba wani abu bai kamata a ce amma haka ba, ko ba haka bane? Na ga kaman biki sake jikinki yanda ya kamata bane.
Kai dai tashi mu je in raka ka.
Da wuri-wuri haka kamar kina korana? Kin san daɗe wanda ne ban ganki ba ko har na gama jinya ban samu lokaci na ganki ba.
Ni ma na yi kewanka sosai, baby na.
So anyway, ba zan ki abin da kike so ba, mu je. To shikenan. Kin ga dai shi yasa ni bana son rabuwa da ke. Amma gashi yanzu to bari na wuce.
A'a wallahi.
Ba ki son tafi kuma?
Ban gaji da ganin ka ba.
To biki gaji da ganina bane kika taso ma kofan gidanki? A nan kin fa sake jiki kenan. Nan kin fi kwanciya hankali kenan. To ai ni ko shekara kika ce mi anan sai mu.
Malam Hudu, Ina ɗanka yake?
Ranka daɗe. Wallahi ranka daɗe, kamar yadda na faɗi maka kwanakin baya, sati 2 ni ma kai na yau ban sa shi a ido ba.
Malam Hudu, ba zai yiwu a ce yaranka muna zuwa neman sa ba ma samun sa ba, ba fa zai yiwu ba. To ko tun da haka ne, za mu gayyace ka zuwa police station sai mu je ka yi bayani.
Wai ina?
Office ɗinmu.
Wayo ranka daɗe, wallahi ban taɓa taka ƙafa na je wannan office ɗin naku ba. Ranka daɗe, idan girma Allah ka yaƙuri. Wannan fa yaron ba faɗana ba ne.
Malam Hudu, Yaro dai yaron ka ne.
Eh. A ranka daɗe, ba wai ɗana ba ne, dama yayana ne ya haifan mun shi, ya bar mun, ya mutu ya bar mun bala'i wallahi. Ba yaro na cikakke ba. Rabi yana waje na, rabi yana waje.
Akwai dai rabi a wurinka ko? Tun da rabin na wurinka, mu je ka yi bayanin irin rabin da yake wurinka.
A'a ranka daɗe, dan girman Allah ka rufa min asiri. Ke ki sa baki man ranka daɗe, ina da wani 30 da Allah sai in bada. Sai a wuce wajen.
To ba komai, ka cika ka sai tsamiya, mu je.
Hajiya, dan Allah
Mu je, mu je, mu je, mu je malam. Mu je.
Wallahi ba zai kama da
Ba inda za ka.
Yawwa, yawwa.
Dan kunama, dama kai muka zo nema ba mu same ka ba, za mu tafi da babanka. Saboda haka mu je. Mu je police station.
Ba zai yiwu ba.
Dan kunama, ka yi wa kanka kiyamar laili, ka bi mu office ɗin.
Dan Allah ka bi su, dan Allah ka bi su, ka bi su dan Allah.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu je mana.
Idan ka cika
Ba inda zai je.
Dakata, Inspector. Kowa ya maida makamansa ciki.
Wace ce ke?
Ka bi mu zuwa ofishinmu.
Ba zai yiwu abin da kike faɗa.
Ka miƙa wuya.
Miƙa wuya kalma ce da ake faɗanta ba a gaban mazaje irin mu ba, don haka ba zai yiwu ba.
Inspector, mu je. Mu je, Inspector.
Kai! Ba nema magana akan wannan yarinyar cewa kar na ƙara ganin ka da ita ba kenan baka ji ba? Duk abin da nema a baya baka ji ba? To ka sa a ranka wannan shine ganin ka na ƙarshe kuma rayuwarka ta ƙarshe da ita. Idan kuma ka ƙi, to za a buɗe tarihin rayuwarka, domin ba zan saurara ma ba sai dai ubanka ya haifi wani.
Abin da ya kawo mu ba kenan, abin da ya kawo mu nan ka ƙi kai obe, saboda haka ba komai, mu je inspector.
Zo ki wuce mu shiga gida.
Kai, wai kai zaka auri yarinyar nan ne kake
kawo? Kai.
Amma SS Raya, me yasa ga mu ga suspect kuma ce mu ƙyale shi?
Kar ka damu. Na lura wannan al'amarin akwai maran baya a ciki.
Don haka shi yasa na ce mu bar shi mu tafi. Na fitar da wani sabon shiri. Zan yaudare shi ta lamarin soyayya. Kaga daga nan za mu iya kama shi cikin sauƙi.
Okay. Kina nufin za mu kama shi red handed kenan?
Za mu kama shi.
To shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Salim! Me haka? Me ya haɗa ka da 'yar wa'annan mutanen? Ka duba cin mutuncin da yake maka. Kai baka san wannan kowa ya shi ba? Yadda kake da kima da mutunci da farin jini wurin mutane. To ka ji dai abin da ya faɗa maka. Ya ce in baka rabu da ita ba zai kashe kai ke nufi. Zuwa fa muka yi arrestin nasu, amma kuma ka duba ka gani mana. Haka nan muka juyo. To ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka. Na gaya maka. Na gaya maka ka shiga taitayinka. Shi yasa na ce ka zo gida ka jira ni. Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai ai dubu ba a fita ba, ka kuma san wannan. Saboda haka ka kiyaye. Na gaya maka. Na gaya maka, ka ji ko?
Ya haƙuri. Ban sake ba.
Shikenan.
Anya baba, ina da alaƙa da Suleiman kuwa?
Yan lele kenan. Ai ina ga miki Suleiman uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da shi. To shi matsalar da aka samu shine lokacin da maman ku ke da cikin shi. To aka san da aka samu shine sai ta haife shi a bayi. Kuma a lokacin ana bikin wani sarkin aljanu mai dawa ne ko waye ne? To ina jin shine suka hau kan shi, yaron ne ya fito bayi da imani.
Kai kawo. A bayi kuma.
Wallahi a bayi.
Haba baba.
Allah a bayi ta haife shi. To matsalan da aka samu kenan, yaron ne ya fito bayi da imani. Wai shi na faɗi abin da yake miki haka ya hana ki soyayya da komai da komai fa. Wai shi so yake nuna miki.
Soyayya. To ni zai aure ni ne?
A an banda ke ya za a iya yaya aure kanwa. Wallahi wai soyayya yake nuna miki. Ni ma abin da yanzu abin da za a yi. Yaron ne bai da mutunci dan borawa. Kin san da za a yi? Dauke ki zan yi. Kin gane? Sai in yi lamo in yi kamar na miki auren dole. Sai in aura miki wanda kike so. Kin ji ko?
Haka ka ce kwanaki za ka ɗauke.
Eh, yaron ne wata sa'in ya cika ciro wuka. In ya ciro wukan nan kuma kin gane, amma dai haka zan yi, zan aurar da ke ba yanda zai yi. Kin ji ko?
Shikenan.
Jewa ki ci gaba da farin ciki.